Duk wanda baya son wannan sulhun da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, maji daɗin daular Usmaniya, ya yi a tsakanin mai girma gwamna da Uba Sani da kuma gwamna Malam Nasiru El Rufa'i, Allah ya tsine masa albarka. Ina ganin wai mu wani irin mutane ne mu? Wani irin mutane ne mu? Malam ya samu dama ne, ya kuma samu lokaci. An yi wa malam rashin mahaifiya. Malam Nasiru Rufai an masa rashin mahaifiya, an riga da an masa rashi, rashi mai raɗaɗi, rashi mai zafi. Duk girman ka, kowane ne kai, yau idan aka ce mahaifiyarka ta faɗi ta mutu, wallahi dole an maka babban rashi, saboda ka rasa wata katanga, ka rasa wani jigo, ka rasa wani fila a cikin rayuwarka. Jama'a, assalamu alaikum. Farko dai muna mika saƙon ta'aziyya zuwa ga tsohon minista kuma tsohon gwamna, wato Malam Nasir El Rufa'i, bisa na rashin mahaifiyarsa da ya yi. Allah Ubangiji ya jikanta, Allah Ubangiji ya gafarta mata. A lalle wannan mata ita dai Allah ya bata, ta samu nisan kwana sosai, wanda har ta haifi ɗa kamar Malam Nasir El Rufa'i, wanda shi ma yake da jikoki, kuma Allah ya raya ta. Hakika ta samu sosai, kuma a bisa dukkan irin majiyoyi an ce hakikanin gaskiya mutum ce, uwa ce jajirtacciya, wanda take tsayawa akan gaskiya da riƙon amana da kuma tausayi da kuma mi da kowane ɗa ɗanta ne. To muna mika saƙon ta'aziyya da sauran duka familin da irin su Honorable Bello El Rufa'i da dai sauransu. Sai kuma abu na biyu, zan yi magana akan sulhun da Professor Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, maji daɗin daular Usmaniya, wato wanda ya yi musu a wurin jana'iza na wannan kakace mu a gare mu. Wato na ga wasu suna ta rubuce-rubuce, suna ta maganganu, wai dan Allah ko kuma ai Allah ya riga da ya gama, Allah ne kaɗai yake yi wa ɗan adam. Yanzu wannan sulhun da malam ya yi laifi ne? Laifi ne? Abu ne Allah ya kawo shi a daidai lokacin da ya kamata, kuma aka yi amfani da wannan daman, wanda kowa ya san irin matsaloli da irin grudges da gaba da ya shiga tsakanin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru Rufa'i da kuma shi executive gwamna, wato Malam Uba Sani, wanda kowa ya riga da ya san akwai takun saƙa, wanda kowa ya san cewa Malam Nasiru Rufa'i shine mutum wanda ya ta ƙoƙarin ya tabbatar da cewa da yardar Ubangiji an kafa gwamnatin Malam Uba Sani, kuma da yardar Allah, Allah ya kawo wannan abu. Duk da dai yawanci irin wannan matsalolin tsakanin ka ga mai gida da yaro ba a kansu aka fara ba. Akwai jihohi da yawa wanda ya faffaru, wanda majority ma ba a wanyewa lafiya tsakanin wanda ya kawo da kuma wanda yake tafiya. Wasu matsalolin suna faruwa ne akan kai kafin ka zamo kai zaka ga kaman zaka iya wannan mutumin mai gidan naka biyayya. To a duk lokacin da kake kan wannan fawon kuma, dan adam ne kai, kana da zuciya, sai ka ji akwai abun da idan ya gaya maka maybe shi yake so, sai ka ga kai fa yanzu kai ne akan fawa, kuma ba za ka iya yi masa biyayya akan wannan buƙatar da yake so ko wani abu ba. Mafi akasari abubuwan da yake bada irin wannan matsalolin kenan, yana nan ya faru a state da yawa. To na ga mutane suna ta rubuce-rubuce akan wai ba malam bane ya fara sulhunta malam mai girma gwamna Uba Sani da Malam Nasiru Rufa'i ba, wai a Tambuwal ne wai ya fara yin wannan. To ni abin da ya bani mamaki, kuma abin da ya sa ma har ma na jama'a in yi magana, wani irin al'umma ne mu? Shi ma sulhun sai ka ce a'a, ba wanda ya baga wanda ya, a'a, ba wane bane yayi, ba wane bane yayi. Ba duk Allah ne ya halicce mu ba, kuma ba duk neman lada ake yi ba. An yi ne kuma saboda neman lada. Malam ya samu dama, ya samu dama, ya samu right time da ya kamata ya yi musu wannan sulhun. Ya kamo hannun wannan, ya kamo hannun wannan, ya haɗa su, ya ce, "Your Excellency, a yafe wa juna. Your Excellency, a yafe wa juna." Ya ce, "Mai girma gwamna, a yafe wa juna. Your Excellency, a yafe." Kuma dukkansu, duk da cewa idan ka kalla bidiyon zaka ga irin wato duk girman ka, yau idan aka ce ka rasa mahaifiya, ka rasa wata katanga, balle kuma irin mahaifiyar Malam Nasiru Rufai, yanda muke ganin yake hidimta mata, yake yi mata biyayya, muke ganin yanda yake santa.
Yanzu kwanakin bayan nan ai sun je Saudiya, yana ta tura ta akan keke da girmansa shi ma da jikokinsa, amma yana son mahaifiyar nan nasa. Malam dole yana cikin tashin hankali ne. Mutane da kuke ta juya wannan sulhun, kuke mai da shi yake zamowa wani abu daban, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah mana. Wannan sulhu, in Allah ya yarda, wannan sulhun da Malam Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi, insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan sulhun ya sulhuntu, kuma in Allah ya yarda sai an samu daidaito tsakanin former governor da kuma gwamna mai ci a yanzu, in Allah ya yarda. Duk wanda baya son wannan sulhun, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda baya goyo bayan wannan sulhun, Allah Ubangiji kar ya sulhunta tsakaninsa da shi.